Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cikin wannan littafi na sifatu salatin nabi min at-takbir ila at-taslim ka annaka taraha. Za mu tashi inda malam ya ce salatul maridi jalisa. Yace salatul maridi jalisan, mara lafiya zai iya yin sallah a zaune idan rashin lafiyar ta kai shi matakin ba zai iya tsayawa ya sallah a tsaye, ya karatu a tsaye, ya yi ruku'u, ya ɗago daga ruku'u, ya yi sujjada. Idan rashin lafiya ta yi tsanani yanda ba zai iya yin sallah a tsaye ba, to zai iya yin sallah a zaune. Ya ce wa ƙala Imran ibn Husayn radiyallahu an. Imran ibn Husayn, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce kanat bi bawasir fasa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqal salli qa'ima. Imran ibn Husayn, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce na yi wata rashin lafiya wacce ta kai ni matakin na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na ce masa ina fama da rashin lafiya kaza, da haka yaya zan yi sallah? Sai manzo Allah ya ce masa salli qa'iman, kayi sallah a tsaye, wato matuƙar zaka iya. Sai ce fa in lam tastati' fa qa'ida, idan ka kasa yin sallah a tsaye to kayi sallah a zaune. Yace fa in lam tastati', idan rashin lafiyar ta yi tsanani a zaunen ma ba zai yiwu ba, fa ala jamb. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce in ka kasa yin sallah a zaune to zaka iya yi ma a kishingide. Wato marar lafiya dai a kowanne matsayi rashin lafiyar take, ba ɗauke masa sallah ba, ba dole sai ya yi a tsaye ba, in ya kasa tsayuwa zai yi a zaune, in ya kasa zama ma zai yi a kishingide, a kwance, haka zai sallarsa. To idan marar lafiya zai yi sallah a zaune, yaya zai yi ta? Yaya ruku'unsa, yaya sujjadarsa? Na'am, Malam Musa zai sallah a zaune kama yanda kake. Wannan zaman, Malam Musa dan fito daga nan kaɗan dan ya zama misali. Wannan zaman da Malam Musa ya yi shi ne zaman da ake yi idan za a yi sallah a zaune. Wannan shi ne zaman mai sallah a matsayin tsayuwarsa kenan, wannan shi ne tsayuwarsa. Ina fata muna fahimta, kada ka yi zaman tahiya in za ka yi sallah a zaune, ba yanda za ka yi zaman tahiya ba haka za ka yi ba. Yanda za ka harɗe ƙafa ɗin nan guda biyu, ka harɗe ƙafarka haka ka zauna, to wannan shine zaman mai sallah a tsayuwar mai sallah a zaune. In yana sallah a zaune wannan shine tsayuwarsa. A haka zai karanta Fatiha, ya karanta sura, to ya zai yi ruku'u, ya ruku'un yake mala? Zai rankwafo kaɗan shine ruku'u. Yaya sujjada kuma? Sai ka rankwafo da yawa. To wannan ita ce sujjada. Shikenan, wannan ita ce sallah a zaune. Yaj'alu sujuda akhfada min ar-ruku', zai sanya ita sujjada din rankwafowar sujjada tafi rankwafowar ruku. Shikenan. Da ruku'unsa da sujjadarsa duka wannan rankwafowa da zai yi haka ita ce. Yana zaune a haka. In ya yi raka'a biyu to sai ya zaman tahiya, sai ya gyara zaman ya koma zaman tahiya kamar haka. Ina fata muna fahimta. In ya zo zaman raka'a kenan, in ya rankwafa ya yi sujjada ta ɗaya, ya rankwafa ya yi sujjada ta biyu, In ya dawo a matsayin zaman tahiya, to sai zaman sa ya canja daga wannan. Ina fata muna fahimta. Sai zaman sa ya koma zaman tahiya. In ya tashi raka'a ta biyu, to sai zaman sa ya koma haka. To wannan ita ce sallah a zaune. Ina fata muna fahimta. Wa qala aidan Imran ibn Husayn ya ce, Allah ya kara masa yadda, ya ce sa'altuhu sallallahu alaihi wa sallama an salatin rajuli wa huwa qa'idun. Yace na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya mutun zai yi sallah a zaune. Fa qala, sai manzon Allah ya ce man salla qa'iman fa huwa afdalu. Idan marar lafiya yayi ƙoƙari yayi sallah a tsaye tare da rashin lafiya da yake ji, amma ya daure yayi juriya yayi sallarsa a tsaye yadda ake sallah, fa huwa afdalu. Manzo Allah ya ce hakan yafi. Idan mara lafiya yayi wannan ƙoƙari, to haka aka fi so. Wa man salla qa'idan falahu nisfu ajri alqa'imi. Idan mara lafiya yayi sallah a zaune, to yana da rabin ladan mara lafiyan da ya iya jurewa yayi sallarsa a tsaye, dan a kwadaitar da mara lafiya. Ina fata muna fahimta. Ya zamana ba kowace cuta, ba kowace rashin lafiya ce za ta sa mutum ya sallah a zaune ba. A zaburar da shi cewa ya yi ƙoƙari ya dage, sai idan abin ya rinjaye shi ne ya fi ƙarfinsa. Kun gane jama'a? Wato sai idan abin ya fi ƙarfinsa ne ba yanda ya iya. Ya ce wa man salla qa'idan falahu nisfu ajril qa'imi, wa man salla na'iman wa fi riwayatin muttaji'an falahu nisfu ajril qa'idi. Wanda ya salla kuma a kishingide, mara lafiyan da ya salla a kishingide ko a kwance, shi kuma yana da rabin ladan wanda ya sallar a zaune. Kun gane jama'a? Man salla qa'idan falahu nisfu ajri alqa'imi, wa man salla muttaji'an falahu nisfu ajri alqa'idi. Wanda ya sallarsa a tsaye yafi wanda ya sallar a zaune. Wanda ya sallar a kishingide bai kai wanda ya sallar a zaune ba. Wato wanda ya sallar a zaune yafi wanda ya a kishingide. Haka abin yake hawa uku. To ana magana game da wa kenan? Game da marar lafiyan da tare da rashin lafiyar amma zai iya dagewa ya yi haka. Amma wanda dama ba zai ma iya yi a tsayen ba, wato ba zai yiwu ma ya yi a tsayen ba, to ba shi ake magana ba a nan, ba shi ake cewa ladan wannan ya fi na wannan ba. A ana maganar marar lafiyan da tare da rashin lafiyar in ya dage zai iya yi a tsaye, amma abin da ya fi sauƙi a wajensa shine ya yi a zaune ɗin. To in ya dage ɗin yana da lada sama da ya zauna. Kun gane jama'a? Sai ya ce wal muradu bihi al marid. Ya ce abin da ake magana a nan shine marar lafiya. Faqad qala Anas radiyallahu anhu, Anas ibn Malik Allah ya kara masa yadda ya ce kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ala nasin wa hum yusalluna qu'uda min marad. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fito ya ga wasu mutane, ya ga wasu jama'a suna sallah a zaune saboda rashin lafiya. Faqala, sai manzo Allah ya ce inna salatal qa'idi ala nisfi min salatil qa'imi. Sai manzo Allah ya ce musu lallai ladan marar lafiya idan ya dage yayi sallah a tsaye, ladansa ya ninka sau biyu idan da a zaune yayi. Wato ladan wanda yayi a tsaye ya fi na wanda yayi a zaune. Yace wa ada sallallahu alaihi wa sallama maridan fara'ahu yusalli ala wisada. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya je dubiyar wani marar lafiya, fara'ahu yusalli ala wisadatin, sai manzo Allah ya gan shi ya ɗau fulo yana sallah, yana sallah da fulo. Fa akhadha wa rama biha, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karɓi fulan yayi jifa da shi. Fa akhadha udan yusalli alaihi, sai wannan marar lafiya ya ja wani sanda, ya riƙe sandan yana sallah da sandan.
Fa akhadahu wa rama bihi, sai manzo Allah ya karɓe sandan ya ajiye shi ko ya jifa da shi. Wa qala, ya ce masa, salli alal ardi in istata'at, kayi sallah akan ƙasa idan zaka iya, wa illa, amma idan ka kasa, fa aumi ima'an, idan gaba ɗaya ba za ka iya yi a zaune ba, ba za ka iya yi a tsaye ba, sai dai a kwance, to a kwancen ka yi ima'i. Menene ima'i? Ya zai yi sallar a kwance? Misali kana rashin lafiya ta kai mutum yana kwance, to ya zai yi sallar a kwance? Akwai wani motsi da zai yi a kwance wanda zai nuna yana sallar? Ya zai ruku'u, ya zai sujada? Ima'i, wato kawai ya dinga kaddarawa. Yana kwance ya kaddara yanzu na yi ruku'u, sai ce subhana rabbiyal azim, subhana. Yana kwance fa, ba komai yayi ba. Yanda yake kwance a kishingide, to wani mara lafiyar ma da kyar za a juya shi, ko kyar za a juya shi ya kishingida, ko a kawo shi ya dan jingina haka, ya jingina da bango ko ya jingina da gado. To a yanda ya jingina nan a haka zai karatun Fatiha, ya karatun sura, a haka zai ce Allahu akbar, ya ce subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, ya ce sami Allahu liman hamida, ya rabbana lakal hamd. Hakan yana kishingide, ya ce Allahu akbar, wato ya kaddara yayi sujjada, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, ce Allahu akbar, ya kaddara ya dago, ya kaddara yayi sujjada, ya kaddara ya tafi raka'a ta biyu, har ya idar yana kishingida a haka. Fa aumi ima'an, ya ce waj'al sujudaka akhfada min ruku'ik, ka sanya wato sujjadarka, rankwafuwar sujjada tafi tsanani sama da rankwafuwar ruku'u. Yace as-salatu fi safina, wa su'ila sallallahu alaihi wasallam an as-salati fi safina sallallahu alaihi wasallam, fa qala salli fiha qa'iman illa an takhafa al-gharq. Wa lamma asanna sallallahu alaihi wasallama wa kabura ittakhadha amudan fi musallahu ya'tamidu alayhi. Yace yaya sallah kuma a cikin kwale-kwale, jirgin ruwa? Ana sallah a cikin kwale-kwale? Eh, ana sallah cikin kwale-kwale, cikin jirgin ruwa? Eh, ana yi. Ba inda ba a sallah, ba inda mutum zai shiga a ce nan ba a sallah. A kwale-kwale ma ana sallah. To yaya za a yi? Yace salli fiha qa'iman. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama game da sallah cikin kwale-kwale, ya ce salli fiha qa'iman, ka tashi tsaye kayi sallar a tsaye, illa an takhafa al-gharaqa, sai dai in ka ji tsoron kada ka tuntsire ko kwale-kwale ya tuntsirar da ku, to fa salli qa'idan, to a nan sai kai sallah a zaune, saboda takhaful gharaqa, kana jin tsoron wato tuntsirewar jirgin ruwa. Yace alqiyamu wal qu'udu fi salatil layli. Yaya tsayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da zamansa a cikin sallar dare? Yace wa kana sallallahu alaihi wasallama yusalli laylan tawilan qa'iman. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yakan yi doguwar tsayuwa a sallar dare, doguwar tsayuwa, wa laylan tawilan qa'idan. A wani lokacin kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in ya tashi sallar dare sai ya zauna. Wato mai sallar dare, qiyamul laili, mai qiyamul laili yana da zaɓi, in ya ga dama yayi sallarsa a tsaye, wato zai yi qiyamul laili ya tashi tsaye ya kabbara Allahu akbar, yayi doguwar tsayuwa. In ya ga dama ya karanta Bakara da Ali Imran da Nisa'i da Ma'ida da na'am, duk ya karanta a tsaye. In ya ga dama kuma ya samu wuri ya zauna, zaman da muka kwatanta ɗin nan, zaman da Malam Musa yi, zaman da Malam Musa yi, Malam Musa kwatanta mu gani. In ya ga dama ya haka, Ya karatunsa a zaune, sai ya kusa yin ruku'u sai ya tashi tsaye. Sai ya kusa yin ruku'u shikenan an gani. Sai ya kusa yin ruku'u sai ya tashi tsaye. In ya kusa yin ruku'u sai ya tashi tsaye ya karanta aya biyu ko uku sai ya yi ruku'u. Sai karanta aya biyu ko uku sai ya yi ruku'u. Yace wa kana idza qara'a qa'iman raka'a qa'iman. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance in yayi karatu a tsaye to yana yin ruku'u ne a tsaye. In yayi karatu a tsaye to ruku'unsa a tsaye yake yin ruku'u, saboda a tsaye yayi karatun to zai ruku'u ne a tsaye, wato yanda ake yin ruku'u yanda aka saba zai ruku'u a tsaye. Wa idza qara'a qa'idan raka'a qa'idan. Idan yayi karatu a zaune to zai yi ruku'un ma a zaune. Ina fata muna fahimta. Wani lokacin kuma in yayi karatun a zaune, in lokacin ruku'u ya kusa sai ya tashi tsaye ya karanta abin da ya rage sai kuma yayi ruku'u din. Yace wa kana ahyanan yusalli jalisan. A wasu lokuta idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi yin qiyamul laili yakan zauna ne yayi karatu a zaune, fa yaqra'u wa huwa jalisun, yayi ta karatun sallah yana zaune. Wa idza baqiya min qira'atihi qadru ma yakunu 30 aw 40 aya, idan ya rage kama aya 40 ko aya 30 yayi ruku'u, qama fa qara'aha wa huwa qa'imun, sai ya tashi tsaye sai karanta aya 40 ko 30 a tsaye. Thumma raka'a wa sajada, to daga nan sai yayi ruku'u ya kuma yi sujada. Thumma yasna'u fi rak'ati thaniyati mithla zalika, sannan a raka'a ta biyu ma sai yayi yanda yayi a raka'a ta farko ɗin nan. Wa inna ma salla as-subha qa'idan fi akhir hayatihi lamma asanna, wa dhalika qabla wafatihi bi'am. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa yin sallah a zaune gabanin wafatinsa da shekara guda. Wa kana yajlisu mutarabbi'a. Kuma in aka ce sallah a zaune to ba irin siffar zaman tahiya zaka yi ba lokacin karatu, a'a, yajlisu mutarabbi'an shine zaman da muka haska wa mutane wanda Malam Musa ya kamanta mana. Wannan shi ake cewa at-tarabbu, shine at-tarabbu, yajlisu mutarabbi'an, zaka zauna ne mutarabbi'i, ba zaman tahiya zaka yi ba. Allah ya sa muna fahimta. Na'am malam. Alaikum assalam wa rahmatullah.
Da kace mara lafiya.
Kaga wannan zaman nan naka shine tarabbu'i din. Na'am, bismillah.
To idan mutum aka misali zai a ba shi da lafiya zai sallah a zaune, haka zai da hannun shi ko kuma haka zai da hannunsa?
A zai ɗora hannunsa akan cinyarsa haka. Kaga yadda kai ɗin nan a haka, to ruku'unka shine rankwafawa da zaka yi. To wannan shine ruku'u.
To idan mutum zai sujjada?
In zaka yi sujada kuma rankwafawar sai ta fi ta ruku'u.
Kuma hannun yana
Har yanzu hannunka yana nan. Rankwafawar ka kawai za ta fi ta ruku'u yawa. In a ruku'u ka yi haka, to a sujada kuma sai kai haka.
Amma kamar yadda ka yi bayani akan wannan, ai akwai wanda ba sa iya.
Yawwa, idan ba zai iya taɓa ruwa ba saboda rashin lafiyar, wato taɓa ruwa ɗin matsala ne ga rashin lafiyar, wannan taimama zai yi. Taimama za a yi masa. Yana daga kwance za a ɗauko masa dutse, ya shafi dutse, sai ya goge fuskarsa haka sai hannayensa iyana. Shikenan ya yi taimama. Wala Usman.
Malam, kamar yadda ya faɗa wannan zaman, ina kuma ga masu sa kujera kamar nan?
Eh. Yawwa, to akwai kuma As-salatu alal karasi, sallah akan kujera, kama masu ciwon kafa ko gadruf. Ban san ya me gadruf, wani ciwon baya ne nan. To ina ji uric acid ba na gwiwa ko na gadon baya. Akwai irin wannan ciwon da mutum a ƙasan ma ba zai zauna ba, sai dai a sa masa kujera. To in akan kujera ne shi ma dai hakan zai yi. Yanzu akan kujerar nake sallah misali a haka, to in na yi haka Allahu akbar, na yi kabbara, don zan yi ruku'u sai in yi haka Allahu akbar, sai ce sami Allahu liman hamida. In zan yi sujada sai in ce Allahu akbar, shikenan, wanda ita ce sujada. In ce Allahu akbar, na dago daga sujada. In akan kujera ne, in akan kujera ne. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kamar irin matafiya haka, ko a babban mota ko a ƙaramin mota, suna iya yin sallah.
Eh, eh, a cikin mota? Eh,
Za ga wani ko yana kan kujera.
a wannan mun wuce. In dai nafila ce, in dai nafila ce mutum zai iya yin sallar akan abin hawa ba tare da ya tsaya ba.
Normal yin sallah.
Farilla? Eh, ita farilla dole sai an tsaya. Ita farilla dole sai an tsaya in dai ba wani uzuri ba, in dai ba wani sababi ba, ko na insecurity a inda ake jin tsoron ba za a iya fitowa ma daga cikin abin hawan ba, ko ba za a iya tsayawa ba, kuma lokacin sallah zai fita, to shine za a iya yin farilla a cikin mota. Amma dai kalau sai an tsaya an fito.
Yanzu kamar masu
Eh,
zai yiwu akwai inda za ka je ko ana gosulo wajen ko ne ba halin ka sauka ko kuma za ka zo wajen babu ruwa, kuma in ka ce za ka sauka wajen za ku iya ɓaci gaba ɗaya.
A shine na gaya maka, in dai akwai wani uzuri karɓaɓɓe, in dai akwai wani uzuri karɓaɓɓe, to har farillan ma za ka iya yin ta a kan abin hawa, cikin abin hawanka. Saboda a kowane yanayi sallah ba ta faɗuwa. A yaƙi ma an ce ai sallah ana yaƙi. Ina fata muna fahimta. To kaga ba wani yanayi da sallah za ta faɗi in dai uzurin karɓaɓɓe ne. Ka fahimce ni?
Za ku iya zuwa gari ka ga garin kai kanka ka san aka ce maka sallah.
Kamar ya? Saboda me?
Saboda yanayin mutanen gari. Akwai inda ma ba ka ma isa ma kai sallah.
A wai za su cutar da kai misali in suka ga kana sallah. Ƙwarai da gaske. An yi haka. An yi haka. Yana faruwa sosai. Yana faruwa. Akwai inda muka tsaya mun baro Lagos, Ondo, muna Ondo State, muka samu wani waje kawai muka tsaya za mu yi la'asar da jikin wani gidan bulo. Gidan bulo ya ce a da ba za a yi masa sallah a nan.
Na yi da sauƙi.
Ina ba ta fahimta. Ya ce ba za a yi masa sallah a nan ba. Nan dole muka katse sallar, muka tafi wani gidan mai muka sha mai. To albarkacin mun sha mai a wurin, sai aka bar mu kai azhar da la'asar. To zai iya faruwa irin wannan. Eh, zai iya faruwa. To da haka zaka iya yin sallah cikin abin hawanka. Zaka iya yin sallah cikin abin hawanka.
Abin yana ban mamaki, kan ba na so yi magana za a ga
Eh,
wallahi. Shi yanzu kaga ko
in dai ta wuce shikenan
eh, wallahi ni ma na
ba a rama sallah.
idan yanzu kuka yi sallar asuba da shi ta wuce ba zai rama.
A'a, ai eh, to ai wannan da ba a rama sallah, ai da mai rama sallar asuba ana tafi da runduna da ayari, aka sauka gabanin sallar asuba cikin matsananciyar gajiya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa zai tsaya shi kada ya bacci ya kula da mu lokacin sallah ya tashe mu. Sai Bilal ya ce shi ne. Shikenan kowa ya kwanta a matsayin an ɗora nauyin akan Bilal, in lokacin sallah yayi ya tashi jama'a, shi ma baccin ya ɗauke shi. Sai da rana ta fito Har da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kowa yayi bacci. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma bayan rana ta fito aka tashi duka rundunar, lokacin sallar asuba ya wuce su. Bayan rana ta fito manzo Allah ya sa Bilal ya kiran sallah. Aka kira sallar asuba bayan rana ta fito, ana kallon rana aka kira sallah, aka yi na farko, aka yi na biyu, sannan aka yi raka'atayil fajiri, sannan aka yi iqama, aka tada sallar asuba. Shi yasa manzo Allah ya ce man nasiya salatan, duk wanda ya manta wata sallah, falyusalliha mata zakaraha, yayi ta duk lokacin da ya tuna ta, fa innahu la kaffarata laha illa zalika. Babu wata kafara idan ba ka yi din ba. Eh, man nasiya salatan aw nama anha, duk wanda ya manta wata sallah, zai iya yiwa ku manta, musamman an haɗa abokai ana ta hira misali, ko an je wani waje, ko an je wani restaurant, ko an je wani abu, wani abu dai ya faru haka, to har kwa iya manta ma a ce ba ku yi sallah ba, sai kun isa gida sai wani ya kira ku ya ce kai ba mi fa isha'i ba fa. In wani ya tuna daga cikin sai ya kikkira sauran a waya ya ce ba mi fa isha'i ba fa har muka rabu, sai duk ku tuna cewa eh fa ba ku yi sallah ba. To wanda ya manta, ka manta gaba ɗaya ba kai sallah ba har lokacin ta ya wuce, ko kuma bacci ne ya ɗauke ka sai da ka farka ka ga lokacin sallah ya fita, to manzo Allah ya ce yusalliha mata zakaraha, za ka yi wannan sallar lokacin da ka tuna. To kaga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aikin manzon Allah ya ci karo da abin da suke yi.
Amma yanzu ta ce wani idan ana wani sallah ne masallaci, misali idan ana wani sallah, sai zo masallaci ana yin jami'in sallah, wannan sallar da ake wani ta dawo
Wanda bai yi azahar ba, wanda bai yi azahar ba sai ya zo ya tarar da masallaci suna yin la'asar, zai bi su ne wannan sallar da suke yi, zai bi su, amma shi da niyyar azahar yake yi.
jami'i zai yi
Yusalli khalfahum bi niyyatil az-zuhr, zai yi sallah tare da su amma shi da niyyar azahar yake yi, shi ba la'asar yake yi ba, su ne suke yin la'asar, shi zai bi su da niyyar azahar, zai bi su da niyyar azahar. Ka gane? In suka idar su sun yi la'asar, shi kuma yayi azahar, to daga nan zai tashi yayi la'asar ɗinsa shi kuma. Ba zai fara yin la'asar ba ya ce to yanzu ana la'asar bari in yi la'asar, in na gama sai in dawo in yi azahar ɗina. A'a, at-tartibu wajibun. Yin azahar kafin la'asar wannan wajibi ne. Da haka babu laifi kuma a samu bambancin niyya tsakanin liman da mamu, babu laifi. Liman yana la'asar, kai kuma ka shiga sallar da niyyar azahar, babu laifi. Yanzu idan magariba ce da la'asar, shi liman ka zo ka tarar ana magariba, kai kuma baka yi la'asar ba. Misali wani uzuri ya sa sallar la'asar ta wuce ka, sai ka zo ka tarar ana magariba, zaka bi su. To ai wannan shi yafi sauƙi ma, in suka yi sallama raka uku kai kuma ka tashi kai taka. Ai wanda yafi matsala shine idan raka'o'in da liman yake sun fi naka yawa. Kama wanne kenan? Kama kai baka yi magariba ba, shi kuma liman yana isha'i. Ka zo ka tarar suna isha'i, kai kuma magariba ce baka yi ba, kuma za ka bi su ne da niyyar magariba. To in ka tarar sun riga sun yi raka'a ɗaya, to kaga da sauƙi. Ko ba haka ba? Ka bi su da niyyar magariba kuma ka samu raka'a uku, shikenan magariba ta yi, za ku yi sallama tare. To inda matsalar take, idan an faro sallar da kai, kana zuwa ana iƙama, kuma kai magariba ce baka yi ba, su kuma isha'i za su, sai ka shiga, aka yi kabbara da kai, Allahu akbar, kai ma kai kabbara ka shiga sahu, kai kuma magariba kake yi, su kuma isha'i suke. Aka yi raka'a biyu, aka yi tahiya, aka tashi, aka tafi raka'a ta uku, aka zo aka zauna, ya za ka yi?
Wannan zaman da misali yanzu a wannan zaman ta yi misali, ai su tashi da su.
A'a, ba za ka isha'i ba, magariba kake yi. Wanne?
Yanzu na sallar magariba ya mu ita ka uku sai misali.
Eh.
Idan ka zo za ka bi su za ka sallar.
Kai ne fa za ka yi magariba, su fa isha'i, liman isha'i yake yi. Ka gane? Kai ne kake so za ka yi magariba, su a masallaci sallar isha suke yi. Eh. Don haka in suka yi raka'a uku su za su zauna ne? Aka zo a raka'a ta uku akwai zama? Ba su da zama, su tashi za su tafi raka'a ta huɗu. To kai ya za ka yi a lokacin? Bai dai halatta ka yi magariba raka'a huɗu ba ko? Ko haka ba? To ya za ka yi? Abu biyu ne. Abu biyu ne malamai suka faɗa a nan za ka iya yi. Abu na farko shine in aka yi raka'a ta uku sai ka zauna. Idan aka yi raka'a ta uku sai ka zauna. Su sun tashi sun tafi raka'a ta huɗu, sai kuma kai kuma aga ka zauna. In ka zauna ba za ka yi komai ba, za ka jira su ne har sai sun yi raka'a ta hudun nan sun zo zaman tahiya, sai ku yi tahiya tare, ku yi sallama tare. Amma a raka'a ta uku kai sai ka samu wuri ka zauna, kai a nan za ka tsaya. Kun fahimta? Wannan shine na farko. Ka zauna, sannan ba za ka yi komai ba, ba za ka yi tahiya ba, ba za ka yi sallama ba, sai ka jira sun yi raka'a ta huɗu sun dawo sun same ka a zaune, sai ku yi sallama tare. Wannan shine abu na farko da za ka yi. Abu na biyu shine ana yin raka'a ta uku sai ka zauna, sai kai tahiyarka, sai kai sallama, kai ka sauka a nan kenan. Kun gane? Shine yanwi al-infisal, sai kai niyyar fita daga bin limanci. Ka fita daga bin salimanci shikenan, sai kai tahiya, sai kai sallama, kai magariba kai. Shi kuma isha'i yake yi liman. Dan haka ko dai ka zauna a raka'a ta uku kuma ba za ka yi sallama ba, ka jira shi sai ya yi raka'a ta huɗu ya zo, sannan sai kai tahiya tare da liman ku yi sallama tare, ko kuma me? Ko kuma ka zauna wa yanwi al-fasl aw al-infisal, sai ka kuma nawaici ka fita daga bin salimanci din. In ka fita sai kai tahiya. Na gane.
Sai ƙara miƙewa kuma wannan ya kamata ya yi sura ne da kuma zai fatiha kaɗai.
Yawwa, wannan ma shi kuma wani ai ba ma iya magariba da isha ba, kowace sallah ma. Kowace sallah ma wanda aka wuce ya zo daga baya yana buƙatar ya gane in ya tashi ramako zai yi ko cikato zai yi, cikatowa zai yi ko ramawa zai yi, cikawa zai yi ne ko ramawa zai yi. Menene ma ake nufi? Idan na ce cikawa za ka yi, to za ka fahimci wato ma adrakta awwalu salatika, abinda ka samu kama shine farkon sallar ka, cikowa kake yi. Da haka misali in na zo na tarar ana magariba, raka'a ɗaya na riska a magariba ta ƙarshe ɗin nan, to in na tashi zan yi raka'a ta biyu, to zan ɗauka yanzu ina magariba a raka'a ta biyu. Ya ake karatun raka'a ta biyu a magariba? Ya zan yi ta? A bayyane kuma Fatiha da sura. Haka ne? Yawwa, to cikatowa kenan. Idan ramako, in ramako ne, to zaka yi irin wacce ta wuce ka. Irin wacce ta wuce. Yanzu na zo na tarar an yi magariba, an yi raka'a biyu. Misali, an yi raka'a biyu, ko in ce an yi raka'a ɗaya a magariba, na zo na same su. Na riski raka'a biyu a magariba. Ta aka yi ta farko wacce aka na samu an yi karatu Fatiha da sura, aka zauna aka yi tahiya, aka tashi aka tafi raka'a ta uku wacce ake karatun Fatiha kaɗai kuma a sirrance. Ko aka zauna aka yi tahiya aka yi sallama. Ni ana bi na raka'a ɗaya ko ba bi na raka'a ɗaya? To na tashi ya zan yi ta wannan raka'a ɗaya? A matsayin me kenan? Ramako, wato irin wacce ta na rasa. Ko kuma in na tashi zan yi ta a sirrance Fatiha kawai, sai ya zama me kenan?
Cikatowa ne kenan. To wannan shine daidai, domin shine lafazin da manzo Allah ya faɗa, fa atimmu ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu. Wato cikatowa kake yi. Yanzu in na zo na rasa raka'a ɗaya a magariba, na rasa raka'a ɗaya a magariba, ana yin sallama idan na tashi to zan ɗauka yanzu ni wannan ita ce raka'a ta uku ta magariba. Kaga raka'a ta uku ta magariba ya take? Fatiha ce kuma a sirrance. Wato ba zan ɗauka cewa wai irin wacce na rasa, tunda na rasa mai Fatiha da sura kuma a bayyane, to yanzu na tashi Fatiha da sura zan yi. A'a, ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu. In na tashi ba zan yi karatu a bayyane ba, kuma Fatiha kawai zan karanta. Duk da cewa irin wacce na rasa mai Fatiha da sura ce, to amma fa atimmu zan yi. Wannan ra'ayin shine galibin malamai suka rinjayar. Wannan shi yafi rinjaye. Akwai waɗanda suke cewa zaka lura da irin sallar, irin raka'ar da ka rasa, irin raka'ar da ka rasa irin ta zaka yi me? Zaka yi. Eh to amma magana mafi inganci shine ba wai irin raka'ar da ka rasa zaka kalla ba. Kawai zaka kalli cewa yanzu kana magariba a raka'a ta kaza ya ake yin ta, kawai zaka yi ta. Yanzu ina sallar isha'i ina raka'a ta kaza ya take, sai ka yi ta a haka kawai. Wato abin da ka riska kawai shine farkon sallarka, ma adrakta awwalu salatika. To Allah ta'ala ya datar da mu. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Idan wanda ya sa wannan matsala ta
Eh.
sai a zo.